الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلوات وأتم التسليم على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وآله وصحبه الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن والاه بإحسان واقتدى به واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اللهم كيم باكي ɗaya. Jama'a, mun hattama fasalinmu na ma'arifatu sani'i. Kamar da na faɗa, za mu tsallaka, ba za mu kuma cewa mu bi sharhin jimlolin da mun riga mun fassara su ba saboda neman takaita wannan dai da muke. Illa kawai akwai tambaya wadda ta ta'allaka da mas'alar tafki, shine alhaud, tafkin manzo Allah wadda na yi bayani satin da ya gabata. To wani ɗan uwa ya rubuto min wata takarda a waya, sai dai ga dukkan alama mai neman sani ne, ba mai gaddama ba ne. To zaka nan akwai ƙarin bayani da zan masa, amma zan bari mu shiga karatun tukun, tunda kamar tambaya ce, in mun gama sai mu rufe da ita insha Allah. Faslun, za a shiga sabon fasali. Wa na taqidu anna alqur'ana kalamallahi, anna alqur'ana kalamullahi. Muna kudircewa qur'ani zancen Allah ne, wa kitabuhu littafin Allah ne, wa khidabuhu maganar Allah ne, wa wahayuhu wahayin Allah ne, allazi nazala bihi Jibrilu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Jibrilul aminu ya saukar da shi daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama qala azza wa jalla, kama yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa: nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Al-ruhul aminu shine Jibrilu, nazala ya sauka bihi da alqur'ani, ala qalbika a bisa zuciyarka, litakuna min almunzirina dan ka zama cikin masu gargaɗi. An saukar da shi bilisanin da harshe arabiyyin balarabe, mubinin mai bayyanawa ko mabayyani ko duka biyun. Huwa allazi balaghahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ummatahu. To sai ka ce ballaga kenan, ya kamata su sa tashdid. Huwa allazi ballagahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ummatahu. Kuma wannan qur'anin da yake hannunmu shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iyar da shi ga al'umma ta sa imtisalan li amri rabbil alamin, dan sadar da umarnin ubangijin talikai, bi qaulihi ta'ala, da faɗinsa madaukakin sarki: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Ya kai wannan jakada, balligh ka iyar da ma unzila abin da aka saukar, min rabbika daga Ubangijinka, ilaika zuwa gare ka. Shine alqur'anin da ya isar mana wanda ke hannunmu. Warawa, to zai mu ce warwiya, ba za bin ka'idar rubutu. Idan ta zama mabniya alal majhuli labudda laminan nuqadi, sai an mata dugu. Warwiya an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma annahu qala, arwaito daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, yarda Allah ta tabbata gare su, ya ce: kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yu'arridu nafsahu ala an-nas bil mawqifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana bijirar da kansa alan nasi ga mutane a mawqifu, Gurin tsayuwa Arfa, domin dama shi aikin haji ba wai musulunci ne ya zo da shi ba, aiki ne daga cikin ayyukan da suke akwai tun kafin musulunci. Annabi Ibrahim alayhi salamu shi ne farkon wanda ya koya aikin haji, kuma duk annabawan da suka zo bayansa suna haji, illa sauye-sauye da kuma wasu abubuwa da aka samu na kauci da suka tsara a aikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyaggyata su. Amma dama ana hajji tun kafin manzon Allah. To saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da wannan dama yana tarar alhazai, yana bijiran musu da saƙon da Allah ya kushi da shi. Fa yaqulu, ya ce hal min rajulin yamiluni ila qaumi fa inna quraishan qad mana'uni an uballiga kalama rabbi. Shin akwai mutumin da zai iyar da ni, ya ma'ana ya bani dama ta iyar da sako zuwa ga al'ummarsa, domin ni dangi na sun hana nan iyar da saƙon Allah. Ga Allah ya ce in iyar, su kuma sun hana ni. To shi yasa Allah ya wasafta su da cewa baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Saboda ba wanda aka wa nima irin su. Inda Allah ya ga dama sai aiko annabin a Kano misali, to kun ga sai sun taso sun zo, sai aka aiko musu shi a Makka, sai zama tashi za a je musu. Wannan karamar nima ce. Duk shuhura da ɗaukakar da suka samu a yanzu ta biyo bayan manzan Allah. Wannan ba ɗaukaka ba ce? Ku duba didimar da kawai yanzu ake yi ta haji, sai mutum ya kashe mafi arhar kujera 600,000 da wani abu, amma su ba za su kashe naira 600 ba. Wannan ba rahama ba ce? Sai ka ɗaura miƙati, ka yi zaman jiran kwanuka, musamman infiraji za ka yi, amma shi sai kowa ya fita daga ɗakin matarsa zai wanka ya sa haraminsa ya tafi. Wannan ba rahama ba ce? A aikin haji kawai rahamar Allah gare su tana da yawa, banda abubuwa da za ka yi ta ƙirga da yawa. Wani ta udu ni matallahi na tusuwa. To gashi annabi yana kuka, yana cewa, yana kokanta wa duniya cewa akwai wanda zai bani dama in yar mai da saƙon, domin ga ni dangina sun yadda, ba ma wai in ba su saƙon ba, in iyar da wani ma ba su yadda ba. Wa qala azza wa jalla wa in ahadun min al-mushrikeena tajaraka fa ajiru hatta tasma'a kalam Allah. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka ba shi kariya, to ka kare shi ɗin, sannan ka jiyar da shi zancen Allah. Wannan ita ce aya ta 6 cikin suratul Tauba. Wa kalamullahi ta'ala huwa alqur'anu ghayru makhluqin kayfa ma quri'a wa tuliya kutiba. To shi wannan littafin da ake faɗa na Allah, zance ne na Allah wanda yake amsa sifa daga sifofi irin na Allah. Don haka gairu makhluqin, ba halittacce ba ne. Idan zance Allah ya zama halittacce, jin Allah ma sai zama halittacce, ganin Allah sai zama halittacce, sauran sifofi duk sai su biyo, shikenan sai kuma Allah ya zama halittacce. Da aka kaifa ma ƙuri'a, kaifa ma tuliya, kaifa ma kutiba, ƙur'ani ba makhluki ba ne. Duk yadda aka karanta, duk yadda aka haddace, duk yadda aka rubuta. Wa kaifa ma tasarrafat bihi qira'atu qari'in, duk irin yadda kiratun mai kiratu ya sarrafa shi, ya launanta shi. Wa lafzu lafizin, da lafazin mai furci, wa hifzu hafizin, da haddar mahaddaci. Huwa kalamullahi wa sifatun min sifati zatihi. Qur'ani zancen Allah ne, sifa ce daga sifofin zatin Allah. Gairu mudasin, ba abin fara ba ne, wala mubaddalin, Ba a kuma canja shi ba, wala mugayyarin, ba a sauya shi ba, wala mu'allafin, ba tattara shi aka ba, wala manqusin, bai kuma tawaye ba, wala masnu'in, ba kera shi aka ba, wala muzadin fihi, babu ƙari cikinsa. Minhu bada'a tanziluhu wa ilayhi ya'udu hukmuhu. Daga alqur'ani ne tanzili ya fara, kuma zuwa ga alqur'ani ne kunce kunce suke koma. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo hadisin Usman dan Affan, annabi ya ce: inna fadlal qur'ani ala sa'iril kalam ka fadlillahi ala sa'iri khalqihi. Falalar alqur'ani akan sauran zantuttuka kamar falalar zancen Allah ne akan falalar wato alqur'ani kan sauran maganganun da ba alqur'ani ba, kamar falalar Ubangiji ne akan sauran halitta, tunda shi alqur'ani zancen Allah ne. Da haka suke cewa abidul muluki mulukul abidi, abidul muluki mulukul abidi. Wa zalika anna alqur'ana minhu tabaraka wa ta'ala kharaja wa ilayhi ya'udu. Domin shi alqur'ani daga Allah ya fito, zuwa ga Allah zai koma. Fa ma'anahu, ma'anarsa, anna tanzilahu wa bidayatahu wa zuhurahu minhu azza wa jalla. Saukarsa, farar da saukarsa, bayyanarsa bayan saukarsa, duk daga Allah ne. Nan kamar da na faɗa mun zo sharhi a can baya gun sifofi na ɗan kawo zancen, akwai al'amura waɗanda dole mu dano da bayani don a gani yadda ya kamata a ƙudiri. Ana jin wannan? Wasu suna cewa idan ya zama ƙur'ani kaifa ma ƙuri'a, kaifa ma tuliya, kaifa ma hufiza, ya zama zancen Allah, to kowane zance ma zai iya zama na Allah kenan. Ba haka ba ne. In ka ce haka kuma kowa zai iya zama Allah. Ba haka ba ne. Ana ji? Su abin da suke cewa, me ya raba shi da sauran zantuttuka? Harufan larabci dai ga suna, babu wani harafi daban, su ne. To Allah da su yake amfani? A ba da su yake ba, to ya zama zancen Allah? Kuma gashi lafazi ne da harshe ake furta shi da labba. Yadda kake magana nake magana, haka kake furta Qur'ani. Kuma gashi ana haddasa, ya zauna a ƙwaƙwalwa gaba ɗaya izu 60. Yadda za a iya haddan magana ta ko magana ka, shi ma haka ake haddasa. Ya ya zama zancen Allah? In dai zancen Allah ba irin namu ba ne, to a gunsu ƙur'ani suna cewa ba zancensa ba ne, ma'anar kawai ce zancen Allah. Amma wannan lafazin alif lam mim zalikal kitabu har zuwa minal jinnati wan nas, ba za a ce mai zancen Allah ba a gun waɗanda suke da wannan ra'ayi. To shi kuma gashi alqur'ani Allah yana nassanta cewa alqur'ani zancensa ne. To rigimar shi ne, ya za a yi ya zama zancen Allah tare da ga kamanceceniya? Harufansa na ɗan adam ne, lafazin na ɗan adam ne, sautin na ɗan adam ne. Yadda ake rubuta magana ɗan adam haka ake rubuta shi a takarda da tawwada da bidaya da nihaya da babbaku da farfaru da wasula. Yadda kake lafazin ba wani bambanci, haka kake lafzanta shi. Akwai rigima ko babu? To kuma gashi zancen Allah ne, kuma ba yadda za a yi, dole a yadda haka ɗin. Wanda kuma bai yadda da wannan ba ya kafirta da littafin. To shi yasa na ce mu je ƙarshen fasalin, sai mu ɗauki nukudar mu tsatsami guraren da suke tun da fasalin yana da yawa. Yadda muka yi dai babu ma'arfatis sani ko ina ganin ya kai kamata mu yi. Idan muka je ƙarshen zancen sai mu dawo mu tsitsinci nukudodin, sai mu tattauna, sai mu kuma wucewa. To in muka yi haka karatun zai dinga tafiya. Amma yanzu muka ce mu bi sharhi harfi irin yadda na ɗauko a ma'arifatu sani'i, Ni da kaina na gaba zai yiwu ba, na sauya. To idan ba akan muka yi ba a nan, ita ma irin ta ce. To dan da yanzu kaga gashi Ar-Ruhul Aminu, rigima ce kanta Ar-Ruhul Aminin nan, in karatun za a tsaya a yi. Wane ne Ar-Ruhul Aminu? Muna cewa Jibrilu, kowa haka yake faɗa, amma ba in ka koma cikin takaddu sai ka taddar rigingimu kuma Ruhul Aminu mu shi. Akwai maganganu da yawa, kuma kowa da irin hujjar da ya bayar. Ala qalbika, an saukar da shi kan zuciyarka. Kenan ba annabi aka saukarwa ba, zuciyar annabi aka saukarwa. Ya aka yi zama zuciyarsa aka saukarwa bayan jikinsa ne ya karɓa, har da matsa shi, har da yungumi, har da su wani lokacin yana karkarwa, wani lokacin ma kamar da muka karanta a cikin sira, in ana wahayin yakan zo da sigan nauyi har ta kai ga kasuwa kafafuwanta suna naɗewa kamar ana tafka igiya. Idan wahayin ya sauka annabi yana kanta. To kuma duk wannan aka ce ba jikin ake saukarwa ba, zuciya ake saukarwa. Wannan rigingimu ne kowace in ka daga ta tata, alal aƙalla a bata yinin wani satin a matsa gaba. To kun ga a ce a daga ta wannan zurfafan zantuttuka, ai ba radda za mu sauƙi ba ma shi ba, ma'arifatu sani in ma ba radda za mu fita daga fasalin. Da aka ji a gurguje yanzu mu samu mu haɗa karatun, sai kuma mu dawo mu tsinci matsaloli ɗin mu bi a tattauna gwargwadon abin da ya sawaka. Allahumma amin. Wala yaudu hukmu wallazi wal ibadatu min ada'il awamiri wan intiha'in nawahi. Dukkan kunce-kunce zuwa ga alqur'ani suke koma. A hukunce-hukuncen nan da su ne ibada, su ne sauran ayyukan umarni da ayyukan hani da ajilihi a tuf'alu wa tutraku, da dalilin qur'ani ake aikata su, waɗanda aka ce ai kenan, waɗanda kuma aka bari a dalilin qur'ani ake bari. Ma'ana alqur'ani shi yake shar'antawa ayi abu kaza, kar ayi kaza. Fal ahkamu a'idatun ilayhi azza wa jalla, duk hukunce hukunce ga Allah suke koma. Allah shi yake cewa abu dole ne, shi yake cewa abu haramun ne, shi yake cewa abu mai kyau ne. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyarwa yake, iyarwa yake, amma ba daga salahiyar annabi. Na ce annabi ina nufin sunan jinsi jam'i, ina nufin duk annaba. Ba daga salahiyar annabta annabi ya nassanta kan yi ko bari daga ra'ayinsa, sai daga umarni. Illa umarnin zai iya zama wahayi, zai iya zama ilhama. In ya zama wahayi, to wannan shi ake cewa alqur'ani in ga annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In ya zama ilhama shi ake cewa sunna. Amma sharaɗi ya zama daga Allah, ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya cewa dan ra'ayin kansa ai kaza da kyau, ai kaza ba kyau. Shine ma'anar walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Sadaqa Allahu al-azim. Amin. Wa qila minhu bada'a hukman wa ilayhi ya'udu ilman. Wasu ka ce a bada'a hukuman, alqur'ani daga Ubangiji ne farawarsa, ma'ana farar hukuncinsa. Wa ilaihi ya'udu, zuwa ga Allah ke komawa ilman, ma'ana iliminsa. Wa kalamun lafi sudur lafizina, zancen Allah ne kuma gashi a ƙirjin mahaddata. Wa alsunin nadiqina, zancen Allah ne amma gashi a harshen masu furci. Wa fi akuffil katibina, wannan abu da yake cikin tafin marubuta duka dai zancen Allah ne. Wa mulahazatun nazirin, sanda kake kallon sa a rubuce zancen Allah din ne kake kalla. Wa masahifu ahli Islami, Qur'ani shine masahifu, takaddun karantawa na ahlul Islami, ma'abuta musulunci. Wa alwahu sibyani, shine abin karanta allunan ƙananan yara, su ma ru'iyya wa wujida, a inda duk aka gan shi, inda duk aka same shi.
Wannan zantuka da Shehu yake yi jama'a, duk kowace a ƙarƙashinta akwai wata hikima. Rigingimu ne na ɗawa'ifu da firaku. Wasu ce a sun yadda Ƙur'ani zance Allah ne, amma iya abu kaza. To irin waɗannan masu iyakance wannan su ware kaza banda kaza, su ware kaza banda kaza nan su yake yi wa ishara, wanda irin waɗannan za a waro a bayani waɗanne firaku ne kuma me hujjojinsu. Dan irin wannan matsala shine Allah ya kawo mu zamanin yancin addini, zamanin neman suna da ake ɗebo a ƙidu baƙi don a fito da kai. Alƙiyama kuma za ta tashi ban ji manzon Allah, duk wannan fitintinin da suka wuce sai an dawo da su da ƙari. To ba a da garantin yaushe ne, gashi dai muna gani kullun da sabuwa za a tashi. Kullun ka farka to kunnanka yana buɗe kana jiran wata sabuwar fahimta da ajiya ba wanda ya santa duk garin, kuma a faɗe ta a ranar a ce wanda kuma duk bai yi ta ba ɗan wuta ne. Ba ajiya babu ita, awoyi ne tsakanin samuwarta da rashinta. Kuma gashi an shekarar dubu da ɗaruruwa ana addinin, ita kuma har yanzu ba ta yi awa 24 da haihuwa ba. Kuma an ce wanda bai yi ta ba ko bai gane ta ba ko bai yadda da ita ba ɗan wuta ne. Ina labarin waɗancan? Shi ne ma'anar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qabla an ta'tiya fitanun kaqida'il laylil muslimi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Ku nemi tsarin Allah daga fitintunu da za su zo kamar yankin dare mai duhu. Abin da yasa ake kwatance da duhun dare shine wanda yake mamayar ka baka sani ba. Dan shi galiban a halin ko dai ana gyangyaɗi ko ana bacci ko ana ɗaki zaune, rana ko galiban a ido take huduwa take faɗi, ana ganin tasarrufinta. Dare ne ba a fiye mamaya yake. Shi yasa duk sanda annabi zai misali da wata fitina mai mamaya a halin gafala sai ya kwatance da dare. An fahimci wannan? Yace fitinu da za su dinga zuwa kamar yankin dare mai baƙin duhu, bisa gafala kenan ba bisa watsaka ba. Mutum ya wayi gari mumini kafin rana ta faɗi wata haguguwar ta zo ta yi gaba da imaninsa, ko ya yammata da imani sanda rana ta faɗi mumini ne shi, da ya mutu ya mutu dan aljanna. Amma kan gari ya waye a wannan daren wata haguguwar ta murɗa ta kwashe imanin ta gaba da shi, ya ji wata zazzafan lacca an ƙawata ta da ƙarairayi, shaiɗan ya mata zayyana. Yanzu a da in an ce da Bakano a birnin Dabu, wannan na Dabu da ake cewa tumbin giwa, akwai radda za a bauta wa Allah a kusance shi da kafirta iyayen manzon Allah, sai ya suma a lokacin. In ya gaskata ka, in kuma ya raina kama ya zura ma tafi, saboda ka gaya masa abin da ba zai yiwu ba kuma ka yi ridda. Amma mu yanzu ka gani, ai gashi muna gani ana ta rigima kwanaki a Bauchi, Bauchi take Gusau, rikicewa garin ya gaba ɗaya aikin kenan. Kuma abin takaici ya zama na gidan rediyon garin suka dinga fifita waɗanda suke zagin iyayen manzon Allah kan masu kare su. Aka yi tattamu kana magana sai a ce ruwaitowa aka yi. Kun dai ji bayanan da muka yi ba su Musa ba, cewa wanda ya ruwaito din mun ji an ruwaito, amma mahaukaci ne ya ruwaito. Da haka da Muslim ya ruwaice shi, Buhari ya ƙi ruwaita. Sai kuma gashi a gaba muka samu an Muslim din da Buharin sun ruwaito a riwayar da kowa yadda ba rigima cikin isnadin ta ta inganta, ga wasu ‘yan wuta kuma aka ce ba a yadda su ‘yan wutan ba ne, ashe ƙarya ne ba don riwaya ba ne. In dai don riwaya ne, ga wasu da duk duniya ta haɗu annabi ya faɗa ‘yan wuta ne, ka ce baka yadda ba, mai faɗan ma kiyaye ka. Kuma ga wannan isnadin an duba shi tsatsa ce da sari da Da gara duk ko ina ba abin kamawa. Ƙur'ani ya ƙaryata shi, aya 19 na kawo da ta ƙaryata shi, amma har gobe shakkiyai suna ci gaba da faɗarsa. Isnadinsa illa 1, 2, 3, 4, 5 tsakanin 7 da 8. Kowace kanjamauci in ta kama isnadi ya gama yawo, amma har gobe suna faɗarsa. Baya ga riwayoyi kuma ga su nan, saboda dai ana sha'awar a gadi wanda yake na kusa da ma'aiki a ce ai wuta. Kuma masu wannan zanci kar ku manta su ne waɗanda da an zo an faɗa hadisin fi'atul bagiya sai su ce sahabbai ne ai ladabi. Amma abin mamaki ba sa iya gane wannan iyaye ne su ne aula da ladabi. Shi fa sahabin nan ba mai ma'ana aboki ba ne, ma'ana almajiri. Yanzu idan girman na gaske ne dan saboda ma'aiki kake girmama almajiran annabi ko da shi ya magana kan wasu a ciki, kana ga ai ladabi kar a faɗi ta. Inda gaske ne wa ya kamata kai wannan ladabin, almajiransa ko iyayen da suka haife shi? To me yasa ko da ta inganta ita ba mu ji kana wannan karkarwar, kana wannan ɗari-ɗarin in magana ta zama iyayensa ta shafa, jikinka na rawa kake faɗa ‘yan wuta ne, ‘yan wuta. Ashe waɗancan almajiran ƙarya kake ba dan sakake kara musu ba, wata manufa ce. Da Allah jama'a ko ba kama dan tsakanin almajiranka da iyayenka waye gaba a gunka? Wani lokacin su kan ban mamaki su ban dariya in ana magana irin waɗancan hadisai na bi'atul bagiya da khawarij da sai kaji an ce wannan an bi su dai a kaikace su ake a soki sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, kuma ana nuna cewa Allah bai iya zaɓo masa, bai iya zaɓo mai sahabbai ba. Duk wannan muƙabilin hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kuma zaka ce da shi abin mamaki, ya aka yi Ubangiji ya kasa iya zaɓo masa rai biyu raksa haife shi, yayin da kana ganin waɗannan dubban duka ya kamata ya zama zaɓaɓɓu ne don cika ga shi Allah ɗin mai zaɓin da shi wanda aka zaɓarwa. Amma ga rai biyu su kuma kana ganin gazawar Allah ya iya zaɓo na gari. Rai biyun nan saiwa ce a bishiyar, in an datse ta mutuwa za ta yi. Amma dubban dubatan nan ganyayyaki ne, ko sun karkaɗe wasu sai su fito. Amma kaga ganyen ya fi saiwar bishiyar mahimmanci, a ƙarya kake da magana. Abin da za ku ga na shiga ta nan saboda tambayar da na ce an rubutu, duk da na kyautata wanda ya turo min da wannan saƙo zato a sakamakon sigar da ya amfani da ita. Galiban 'yan salafiya ko wahabiya ba su fiya tausasawa a hiwari na saɓanin fahimta. To amma shi usulubinsa yana nuna kamar namu ne. Ya yi maganganu masu kyau akan karatun da ne na satin da ya wuce. Sai dai shi sharar da ya bayar, me ya hana maimakon tarijin da na yi hadisin hauf wanda yake nuna fi'atul bagiya su Muawiya kenan da suka faɗa da Sayyidi Ali, da na jirga shi zuwa ga khawarij da aka ittifaki, ai da ya fi sauƙi, tunda su ma akwai sahabbai a ciki kuma an ittifaki yan wuta ne, ai da zai zama mafi salama. Shi abin da ya turo min kenan. To abin da yasa ba zan karɓi maganarsa ba, ni na buɗe, na ce ƙofa tana buɗe a gyara, kuma ina murna da irinsu, saboda abin da ya kawo ya fi nawa kyau, zan banna an ɗau nasa. Ai ba na fatan zama cika baki ne nake ci ananu atba'ud dalil, ya zama na ba har zuci nake faɗa ba, wannan zai zama cin amanar ilimi. Allah shine shaida har zuci nake faɗa. Daga dai ka na karanta na duba na ce habbaza law kana al'amru kama tamannaita aw tamannaitu, ina ma abin da zai zama haka. Matsalar ai ba ni zan zaɓa in jirga ba, Daga nan wanda suka bata suka bata. Ca da nassi ya zo sai suka to ina yafi musu taushi su tura shi. To ya zama fa ba Allah kake yi wa annabi ba, ka zama cikin manitta kaza ilahu hawahu. Ni ban da ta cewa iya riwayoyin da na kawo abin da suka nuna shi zan nuna. Riwayoyi ba su nuna khawarij ba. Inda sun nuna khawarij ba sai ka ce mun in ce su ba ne. Da suka nuna fi'atul bagiya ne, na yi bayanin fi'atul bagiya ne, rigima ce ta ƴaƴan manzon Allah da wanda suka zalunce su suka karkashe su, ita ce. Kuma na kawo wannan ya faɗa za da ƴaƴansa da Ƙur'ani za a haɗe su sai a gaban tafki za a raba. Duk kuma wanda ya wani abu kansu ya ce to za a haɗa a tafki. Duk wanda ya wata magana kan ba a taɓa khawarij maganar su kan can Kala Kato ne waɗannan su. Su suka sunnanta Kala Kato a addini, amma su ba su taɓa zubar da jinin ɗan annabi guda ɗaya ba. Khawariju sadda ma aka yi rigingimin kashe 'ya'yan annabin ba su. Su asalinsu ma dafa 'ya'yan annabin suke, asalinsu. Zamiya ta same su suka shiga kuma wata hanya daban. Amma su hawariju sadda aka yi wani abubuwa da aka yi ba da su aka yi ba. Su rigima su sai na Ali ɓangaren ta daban ne, ta hawariju ɓangaren ta daban. Abinda ya faru har ya zama na shi wannan malami da yi min saƙon da ake ce message, ya mun message saboda ban akwai abubuwan da na bari. Na sha faɗa muku, in na kawo ɗin ina barin wasu ni ɗin. To amma yanzu na ɗebo wasu abubuwa zan ƙara mai. Idan mai zuwa nan ne Allah ya sa ya zo, don haka na ɗan ja karatun da in a nan ya zo ya ji ya zama yana gun, kar in ba da amsar baya nan. In kasad ya ji to kuma wannan dama mai sauƙi ne ga ta ana ɗauka. Ina fatan zai sa ya ji. Amin, saboda girman maki. Bari in fito masa da wasu riwayoyi da na bari don a zauna lafiya. Ahlul marhaba da shehu dadi, marhaba, marhaba. Ga gunan shehu ko jingina za ka yi nan. A ji da kyau. Amma yanzu wannan riwayoyin jama'a da zan karanta muku, ina fatan ku ji ni da idan da kunnuwan basira. Idan kuka ji su, shi ma idan ya ji su, wanda sadda ne karatun tsallake su ne. To wannan lokacin kuma wataƙila Allah yana son su fito ne, sai ya sa shi ya mun wannan. Zan faɗa mai gurin da suke, zan kuma ja masa baƙin, kuma fata na ji duba. Ba zan yi sharhi ba ma a kai, bakin zan bakku da shi dukkan ku kanku fassara. Ai zan fassara amma ba sai ai za ku gane karatun da kanku. Wato wannan riwayoyi da zan kawo a littafan malumman mu yardaddu suke da asani du ingantattu daga manzon Allah. Marwaci na ɗaya, Abdurrazzaq San'ani, malamin Imam Ahmad bin Hanbali, malamin Bukhari, mai musannaf, juz'i na 7 shafi na 60. Bayhaqi cikin Shu'abul Imani, juz'i na 6 shafi na 116. Ibn Abdul Barr cikin Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab, juz'i na 3 shafi na 31, da wani waɗannan da isnadi ingantacce daga Ma'amaru, daga Abdullahi dan Muhammadu dan Aqilu dan Abi Talibin, yace anna ahadal umara, wani daga sarakuna, qala li Abi Qatadah al-Ansari, ya ce da Abu Qatada al-Ansari, dai an san sahabi ne ko Abu Qatada da an san shi, ya ma'ashar al-Ansari, ma mana'akum an talqawni wa qad talaqani an-nasu kulluhum gairukum? Me yana ku zo inda nake, ya ku mutanen Madina, sahabban Madina, bayan duk mutane sun zo inda nake sai ku kaɗai ne ba ku zo ba, me yasa? Qala Abu Qatada, lam takul lana dawabun, Ba mu da dabbobin da za mu hau mu zo gunka ne. Faƙalar rajul, sai wannan mutum ya ce, aina nawadihu, ina dawakin yaƙi? Ƙala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce, aqarnaha fi dalabika wa dalabi abika yawma badarin wa uhudin. Mun halakar da su, mun sossoke su a gurin dagar neman ka da neman babanka a dagar Badar da Uhudu. Laqad sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qawlina lahu, annabi ya gaskata fi qawlihi lana, abin da ya gaya mana, satal qauna ba'di asratan, a bayana za ku ga san kai, ku ansaru, za a ware ku, za a nuna muku tsana, za a nuna muku san kai. Fa ha qad laqina, haga ta muna gani ana nuna mana. Qala rajul, sai wannan basaraki ya ce, fami ba za amarakum, ya ce za ku ga san kai, to idan kun ga san kan me ya ce ku yi? Qala Qatada, Qatada ya ce, qala lana fasbiru wa taridu alayya alhawda, ya ce idan mun ga wannan san kai mu yi haƙuri, za mu haɗu da shi a bakin tafki. Ƙalar rajulu, sai shi wannan mutum, wannan basaraki sai ce, faf'alu ma amarakum bihi asakum talqawnahu gadan inda laudi kama akhbarakum. To ai sai ku yi abin da ya ce muku din, ku yi abin da ya ce muku don watakil ku haɗu da shi a gun tafkin. Ku yi abin da ya ce muku, watakil ku haɗu a tafkin. Summa adlaga ar-rajulu ila shami, mutumin ya tafi idilaji, tafiyar dare, bai ma bari ya kwan saboda ransa ya ɓaci. Walam yudihim shay'an, bai ba ansaru ko karfan fana ba. Ba an ce za a haɗu da za a musu san kai ba, za a haɗu a tafki. Ya ce to shikenan, tunda ya san hadisin annabi ya ce za mu ga san kai, gashi muna gani. Me ya ce muku in kun ga san kanku? Ya ce mu haƙura sai mun haɗa shi a tafki. Ce sai ku ɗau haƙuri, wataƙil ku haɗu da shi a tafki. Cikin dare sa aka kuge bar garin, ya tafi garinsa. To abin da nake cewa, shi wanda ya mun wannan saƙo ya san waye wannan? To idan bai san waye ba, ya koma ya duba waɗancan wuraren ya ga waye. Ashe rigimar tafki, su waɗanda ake magana da su, su ba sun san da su ake. Dan gashi, a khawarij sun taɓa riƙe mulki? Ba su taɓa riƙe madafan mulki ba. Wannan sarki ne da ya riƙe mulki, ya danne musu haƙƙinsu, suka masa magana cewa annabi ya ce za a yi. Shi bai ce ba da ni ake ba, hawariji ne za su yi muku. Abin da ya ce in an muku, me ya ce ku yi? Suka ce cewa mu yi haƙuri, za mu haɗu da shi a tafki. Ya ce to sai ku ɗau haƙuri, wataƙil ku haɗu a tafkin. To ya zan da wannan riwayar? Ta girmi kakana na 20, kuma bisa ƙa'idar da nake dungura ina gaida Allah aka ruwaito ta. In zan ƙaryata wannan ya kamata in daina sallah, dan hanya ɗaya suka zo min. In addini nan gaskiya ne in yi shi sak, in wasa ne in bar shi du. Ba zan raba hankali na ba da hankali, ba mahaukaci ne ni. Waɗannan su suka ruwaito min sallan nan nake, azumin nan nake, haji nake, da wannan hanyar suka ruwaito wannan. In ka ce in ɗauke ta daga kan wani in mayar kan wasu, ba magana adalci ake ba. Cewa ya addinin ganin dama ne, yadda ka ga dama ka sarrafa shi. To shi ne bala'in da muke yaƙi da shi yanzu, yadda wasu malaman haka suka mai da addinin. Kawai in ka tashi rubutu sai ka ce hawariji kaza kaza ka jirga. Ai na faɗi wanda suka ce Ubay dan Salula ne, shi ya mutu ma san da aka yi, amma an ce shi ne. Kuma wani ya turo min ta waya ce min Ubay ya ce min su Harqusu dan Zuhair Tamimi ne. Harqusu ya mallaki wa ko daga cibe ba, radda ya fito ranar aka kashe shi ma. Shi kuma annabi yana maganar rigimar wannan shari'ar, wasu ne da za su danne wa ansaru haƙƙi bayan ‘ya'yansa za su danne wa haƙƙin ansaru. Ga ansarin suna gaya musu annabi ya ce dama za a yi mana wannan.
Su kuma suna cewa to me ya ce ku yi in an muku? Ta yi mu haƙuri, to sai ku ɗau haƙurin, sai wataƙil in kun haɗu da shi. Duk daƙiƙancin mutum ya kamata ya gane karatun nan. In kana da ruwa da ta ce hawariji ne, ni gatawa, kawo min taka. Tsallake ta na dan a zauna lafiya. Ga wata. Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari ya je gurin wani basaraki, yana son ya gan shi kan wata buƙata, sai ya hana ya gan shi, sai da ya tsare shi kwanuka masu dama ya wulaƙanta shi. Daga baya sai ce a zo da shi. Da aka shigo da shi ce ya fulan, amma sami ta ƙaunar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baka ji faɗin annabi, man hajaba za faqatin hajaba wallahu yawmal qiyamati yawma faqati wa hijabi. Annabi ce duk wanda mabukaci ya zo gunsa ya tare shi, ya yadda ya gan shi, shi ma Allah zai tare shi radda take da tasa buƙata. Baka san annabi ya faɗi wannan ba? Ka sani ba zan taso tun daga guka za in zo nan ba, haka kawai tun daga Madina. Dan me ka tsare ni, ka ƙi gani na? Abin takaicin, abin tausayin, shi wanda aka tsare ɗin nan ya zo yake neman watakila bai wuce wata 'yar matsala ko bashi ne a haƙƙinsa da Allah ya bashi, ya zo a taimake shi a sauke masa shi. Su suka yi tikitimin da wannan mai tsarewar kan sai ya rushe addinin, suka kafa addinin ya kafu, kuma Allah ya kawo wannan ƙaddara su gan shi ma'aiki. To abin mamakin shine gashi hadisi ya faɗa, me ya gamata a ladabi, ai wa kai faɗa, a dubi abin inda misali alƙalami bai aikinsa ba. Faga zibar rajulu, sai zama na tunzuraye da hadisin. Fa qala lahu, ya ce sami'tuhu yaqulu, ya ce ni ban ji wannan hadisin ba, amma dai hadisin da na ji, wanda na ji yana faɗa, innakum satalqawna ba'di asaratan fasbiru hatta taridu alayya alhawda. Naji yana cewa a bayansa za a muku danniyar haƙƙi, za a muku babakiri, ku ansaru za a muku babakiri, ku ɗau haƙuri sai kun haɗa shi a tafki. Wannan shi na ji ya faɗa, amma ni ban ji wancan da ka faɗa ba. Afala sabarta, kai ba za ka ɗau haƙurin ba yadda ya ce ku ɗau haƙuri, dan na danne haƙƙinka ba za ka yi haƙuri ba, za ka biyo ni nan ka dame ni, ba za ka ɗau haƙuri ba. Caye ku haƙura, za a danna haƙƙinku, ku haƙura, kuma an danne, kai ba za ka haƙura ba, ka ɗauko ƙafa ka biyo ni. Ƙala ya ce Jabir ibn Abdullahi al-Ansari sai ya ce mai zakarta ni ma nasitu, wallahi ya ce mantawa ne, amma katinan abin da na manta. An yi haka ya faɗa, za a yi mana, kuma ya ce mu yi haƙuri. Wa kharaja, ya tashi ya fita. Fastawa ala rahilati, daga nan sai gun dabbarsa, bai tsaya wani biye biye bai kama hanya har sai da ya wama ba ya kama hanya. Fawajja ilai rajul bi 600 dinarin, sai aka tashi wani mutum da dinari 600, aka ce bi shi da shi ya kai mai. Aka je aka ce gashi, aka ce a kawo ma. Faraddaha Jabirun qa'ilan lirrasuli, sai ya juyar da ita yana mai cewa da shi ɗan aiken, kulli ibn fulana, cewa ɗan wance, la wajadta fi sahifatika hasanatan ana sababuha abadan, ba ya tadda a takaddarsa ta aikin kirki a lahira hasana guda ɗaya wadda ya zama ta kaina ya same ta. Ya riƙe su, abin da za yi da su yayi, ni ba na buƙata. Ya kaɗa ya koma Madina. To shi fulanan ɗin can waye, Ibnu fulanan nan waye? Ga maganar tafkin, kowaye wannan ya yadda maganar tafki ta sace, kowa baya tsoro ya shirya. Kai kake neman mai uzuri, shi baya neman uzuri.
Shi abin da yake faɗa ai ce akai zai yi dama, ya kamata a ɗau haƙuri yana yi. In an haɗin, tunda kaga nan akwai shakkar haɗuwa, in an haɗin abin da za a yin ayi. Wani littattafan da na gaya maka maganan nan take. To, ga wata. Ita ma duk wannan na cikin karatun tafki. Na batta dan ban zaci abin zai kai ga haka ba. To amma kuna ji jama'a, Abu Ayyub al-Ansari, kuna sahabi na uku, wannan duk sahabban Madina ne. Abu Ayyub al-Ansari, in kuna ji na, abin da riwaya take cewa zakara ahadal muluki, ya tuna wa ɗaya daga cikin manyan sarakuna, bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam al-ansari, faɗin annabi ga ansaru, innakum satalqauna ba'di asratan ya ma'ashar al-ansar, ya ku sahabban Madina ku yi haƙuri, za a danne haƙƙin ku a bayana, bayan ba ni za a danne muku haƙƙi. Asara kenan, san kai ko danniyar haƙƙi ko babakere, duk wanda ka fassara za ta daidai. Fasbiru hatta talqauni Allah haudu, ku yi haƙuri, za mu haɗu a tafki, za a bi muku haƙƙin wannan abu. Za mu haɗu a ina? A tafki, za a bi muku. A ji wannan da ya faɗa wa wannan basaraki, faƙal lahul maliku, sai wannan basaraki ya ce, masha Allah, ya ce masa, fasbir ya aba ayyuba kama umirta. Mu za ka ba tsoro da wannan? An ce ka yi haƙuri, ka ce za a danne ma haƙƙi, an ce ka yi haƙuri, to ka yi haƙurin man yadda aka ce ma. An ce ne ka bi, an ce ka yi naci, an ce ka matsa lamba, a ka haƙura, aka ce to ka haƙura. Abu Ayyuba ya ce, a ƙulta ha ya fulan, annabin ka iya gaya wannan? A ƙulta ya fulan, ka iya ka gaya wa annabi wannan? A ƙulta ya fulan, annabin ka gaya wannan? Ya maimaita masa sau uku. Karanta ƙarshen hikayar, ba zan ƙarasa maka ba. To wannan kenan. Mu koma ɗaya riwayar, wannan magana tafki ce duka. Ana jin wannan? Bar ku ji karatun ya fito fiye da wannan. Kun san Jami'u Ma'amaru Ibn Ziyad? To idan ba ku san shi ba ku nemi shi. Littafi ne aqdamu min al-musannafi wa aqdamu min al-mu'jami wa aqdamu min al-musnadi. Ya girma har Musnad na Imam Ahmad dan Hanbali. Juz'i na 4, ku duba shafi na 218. Ku duba musannaf na Abdurrazzaqi, juz'i na 11, shafi na 404. Ku duba dabaqatu na Ibn Sa'ad, juz'i na 4, shafi na 30. Ko ku duba Musnad na Imam Ahmad dan Hanbali, juz'i na 30, shafi na 111. Ko Musnad na Bazzar, juz'i na 4, shafi na 157, da juz'i na 5, shafi na 272. Ko ku duba Sunan na Abu Dawuda, kusa kusa kenan, wanda suka fi yawa a hannu. To idan ku duba juz'i na 4, shafi na 439, ko Kitabu Sunna na Ibn Abi Asimin, juz'i na 2, shafi na 232, ko ku duba Amali ƙasa ƙasa na Shajari, ko na Ibn Shajari, juz'i na 1, shafi na 163, za ku ga abin da suka ruwaito da isnadi da ya inganta a yi sallah da shi, cewa anna adal umara iqala, wani basaraki ya ce, ara aitumul hawdal ladhi yuzkaru, washi wannan tafkin da ake ta faɗa, tafki tafki ake ta maganar sa, ma arahu sha, ni bana ganin akwai shi, bana jin wani abu ne tafkin, ma arahu shay'an, bana ganin sa bakin kawai. Fa qala lahu nasun min sahabati, sai wasu daga sahabbansa shi sarkin sai suka ce, inna indaka radan min ashabin nabi, ai akwai sahabban annabi tare da kai, fa arsil ilayhim fasalhum, ai mana A kira ɗayan su ka tambaye shi me matsayin shi wannan tafki ɗin da ake ta ce akwai shari'ar tafki, akwai tafki, akwai za a zo da azzalumai gindin tafki wanda suka danna haƙƙi, wanda suka kaza, ka tambaye su man. Fa arsala ila Abi Barzat al-Aslami, sai ya ce a kira masa Abu Barza al-Aslami. Wannan za ku ga a cikin juz'i na biyu na kawo shi, inda na yi wa Ibn Taymiyya wata tanyara kan wata kudindine da ya daurin tarwaɗa wa Buhari ƙarya. Ya haɗa tsakanin Anas da Abu Barzat al-Aslami, wannan sahabi ne a Iraki, wannan a Sham, ya haɗe su a Iraki dan ya gina san rai. To gashi nan tana da tabbat fitowa, sanda na rubutun Allah bai sa na karanta wannan bahasin ba, da na sa wannan hadisin a gun. Ko da yake ko na ganshin ai na bar abu da yawa, ba dole in sa shi ba saboda takaitawa. Amma dai gashi tana tabbata Abu Barzat a Sham yake, a sani da cikin waɗannan littafai barkatai, ba sahabin Iraki ba ne, na Sham ne. Yace Abu Barza ta fa'ata wa alaihi sauban habiran. Abu Barza ya zo mai yana sanye da riga ko tufa habiran mai kwalliya ta ƙawa. Kadi ta zarbi wahidin warta dabil ukhra, ya ɗaura ɗaya ya faɗa, ma'ana kamar kwarjalle da mayafi masu ƙawa. Wa kana rajulan lahiman ilal qisari, Abu Barzata mutum ne gajere mai kauri, sahabin manzo Allah ne. Falamma ra'ahu, yayin da wannan sarkin ya gan shi zahika sai fashi da dariya. Sun makala ce inna muhammadiyakum hadha lada hadahun. Wannan ba Muhammadan Allah yayi dan wada, dan dikis da shi ya ga dan kidis, lada hadahun, wallahi dan dukushi ne, dan dikis ne wannan ba Muhammadan. Bil lafzi ce za nake ga muku rigiman nan ta fada da Muhammadawa sai an bi asalinta an datse. Gashi inna muhammadiyakum hadha lada hadahu. Kun ga kuma sunan Muhammadan gashi tun a can haka ake kiran mu. Wannan ba Muhammadan naku, wannan Muhammadiyin lada hadahu, dan dukushi ne, dan gajere ne, dan wada ne. Fafa yi ma shaykhu, sai Abu Barza ta ya gane inda aka nufa. Faƙala ya ce alhamdulillahi allazi lam yumitni hatta ayi uyyirtu bi suhbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na gode wa Allah da bai karɓi raina ba sai da na kai aibata ni da zama da manzon Allah. A wani lafazin ma kuntu asibu anni abqa fi qaumin ayyuruni bi suhbati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ban jin Allah zai ci gaba da raya ni a tsakanin mutanen da suke aibata wanda ya zauna da annabi. Faqala lahu rajul, sai basarakin ya ce mai inna subata Muhammadin laka zainun gairu shay. A'a, ya a hankali kaka hau su baka ga annabi ga wani ado ce, ba ta waya bace, ba muni bace. Innama ba'astu ilaika li asalaka an lahud, amma ni ba wani abu ne dalilin kiran naka, ina son tambaye ka ne kan tafki. Ana tafki tafki, asamita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkuru shay'an fihi shay'an, kaji a bakin annabi yana magana tafkin nan da ake cewa tafki tafki tafki. Qala Abu Barza, Abu Barza al-Aslam ya ce na'am, la marratan wala sanataini wala salasa wala arba'an wala khamsan. Na'am, na ji yana faɗar tafki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba. Faman kazzaba bi fala saqahu Allahu minhu, wanda duk ya mus ya ƙaryata tafkin kar Allah ya shayar da shi. Summa kharaja mughdaban, ya fita cikin fushi. Har yanzu kana nan akan cewa khawariji ne? Kana nan cewa khawariji ne har yanzu? Amma dinga adalci. Wai shi annabin nan dama akwai wani tudu da yafi ƙarfin sa ne? Abin mamaki, ka rasa mi abin yi wa uzuran da wannan dabarun mutanen da suke annabi izgili irin wannan. Ce da sahabin annabi Muhammadi ya kuma hada wannan Muhammadi dan dukushi, kamar izgilanci ka fashe mai da dariya. Wannan tafki ana tafki tafki, ni wannan tafki ba na ganin sa bakin komai.
Annabi ya ce za a yi babake ya ce me ya ce ku yin an yi, ya ce ma haƙurin, to sai ku haɗa haƙurin, wataƙil ku haɗu da shi a can. Ya ilahi. To haka nan Allah haƙiƙa game da maganar tafki, wannan na ƙara ta fata na ga malamin da ya turo min da wannan saƙo ya koma ya karanta waɗannan wuraren. Idan ya gamsu, to an yadi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'ami, na gode Allah. Idan bai gamsu bai kuma turo min da wani. Idan ya fi ni hujja, wallahi ba da jin nauyi ba zan zo nan in bayyana cewa na sauka daga kan abin da nake kai, bisa shara'i ya fi ni hujja. Amma idan bai da hujja to ya haƙuri, ban ce dole ya buta ba, amma ba zan iya bin sa ba. To wannan shine. A ƙarshe ina ganin abin da za mu yi, dan da yau na so mu karanta mu kammala babin magana alƙur'ani, sai mu haƙura da iya abin da muka karanta yanzu, mu kwana a nan.
Tambaya ce kan karatun Juma'a.
To.
Kamar Sayyidina Umar ya ba Sayyidina Ali da Sayyidina Abbasu nasu rabon kamar yadda ya faɗa. To Iyalan gidan ma'aiki.
To. To ai ya kamata a san, to kuma aka ce daga wahabiya. Wai magana ta girma. An rubuto min tambaya ne kan karatun da na ran Lahadi, maganar gado, ran Juma'a a Jami'ur Rasul, Jami'u Amir Jash, da nake cewa Sayyidina Ali da Sayyidina Abbasu sun zo sun karɓi rabon shi wannan rabon Ibn al-Akhi, wannan rabon mata a gurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To shine aka rubuto mun aka ce da wato da kace ka ce Umar ya raba rabo ya ba Abbas da Ali, to shin ya ba matayen manzon Allah? Ka ce ya raba ya ba Abbas ya ba Ali, ya ba matayen manzon Allah? Wai daga wahabiyawa. Abinda suke ce saƙon wai daga wahabiyawa. Jama'ar ma'aiki, a'a, maraba da birnin Shehu, na ga fuskar Sakkwatawa, maraba lale da birnin Shehu, lale marabin. Jama'a, a ji da kyau, kuna jin tambayar dangane da bayanin da kai ranar Juma'a, ka ce Umar, subhanallah, ai ba sai ya faɗi ma daga wahabiyawa take ba, ai da bajanta, tafi take da bajanta. Ka ce Umar ya raba rabu, ina sa da jin tambayan nan, ya ba wa Abbas ya da Ali, to shin ya ba wa matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Daga wahabiyawa. To Allah ya huci zuciyar wahabiyawa. Amma da wahabiya suna da basira, ai ba za su rubuta wannan tambayar ba. Ko kuma ma abin da zan ci da fari, su wahabiya ba sa iya zuwa a yi magana da su, ba daidai ba ne. Sai ku rubutu, ai wamma ku zo ku yi bayani gaba da gaba. Da yanzu ka ce wahabiyawa, wahabiya da yawa waɗanne? To wannan na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ku wahabiya da za ku ce ko su ce, ana son wani a taɗe maganar da nai, a min ilzami, ɗaure ni da jijiyar jikina, da zan ce da Sayyidina Abbasu da Imamuna Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wasalam sun karɓi kaso, shin an ba matan annabi? To idan mai maganan nan ya san abin da yake, Kai ko bai da ilimi ya kamata hankalinsa ya bashi haske. Wayya na ce ne ran Juma'a, na ce wannan rigima bayan wucewarta, shugabanmu na Fadima alayhi salatu wasalamu ta yi wafati, shugabanmu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi wafati, da Sayyidina Abbasu da Sayyidina Aliyu sun kuma taso da maganar zamanin Sayyidina Umar. Haka na ce ku suka je gun Sayyidina Umaru, suka kuma neman a ba su wannan abu, kuma Sayyidina Umaru ya ba su. Wannan haka Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya ba Sayyidina Ali rabban matarsa, ya ba Sayyidina Abbasu rabban dan baffa. To idan ban da rashin basira ta ‘yan wahabiya, an ce maka su matan sun nema ne? Ai ba su nema ba, babunsu ya suna ɗaki sai ba su ba, zuwa suka yi suka jajirce suka ce sai an ba su, ya ba su. Da sun zo su ma sun nema zai ba su. Da kawai rabawa ya bi gida-gida sai ka ce a tun da ba a kai waɗancan ba rabu ba ne, kai kaddara ma raba ya kai gida-gida. Matsala ai ba ta bace, shi Buhari za ka yi wannan tambayar ba ni ba. Ni na ruwa na Buhari ne ya rubuta, ni za ka yi wa. Idan babu maganar nan a Buhari sai ka faɗa ka ce babu ƙarya ake. In babu na duba na ga zagi ido na yi sai in tuba. In akwai ta to ni ya ruwa na, ni za ka tambaya ka tambayi Buhari. Me yasa ya ce wannan rabon ɗan bafa aka bashi, wannan rabon matarsa? Kaga kai da shi ne wannan ba ta shafi ni ba. Saka yanzu ma a taƙaice sai a gaya wahabiyawa tambayar ba ta bace, Buhari za su yi wa. To jama'a, yandan Allah da annabi kuna ganin muhalhilai irin waɗannan za su iya zuwa a yi magana ilimi da su. Kuma yanzu mutanen banda sun mai da addinin su wasa. Mutanen da dai ku duba irin gumurzun da ake, irin wannan motsin shine abin da za su iya yi. Kai ka ci gaba da bin wannan a matsayin addini? Ka bi wannan a matsayin jagoranka na addini? To kamar da na faɗa a can, maimaita a nan saboda wanda suke nan watakila da baƙi ba su san bayanin da ne ba. Karatu ne ya koro karatu, ya shiga karatu. Ibnu Taymiyya ya farwa shugaban matan talikai, ‘yar manzon Allah, magajiyar sirrinsa, as-siddiqatul kamilatul kubra. A mata kaf Allah bai halicci mace mai kima da darajarta ba. Ya iya rufe ido ya afka kanta kan wani saɓani tsakaninta da Sayyidina Abubakar, wanda mu muke cewa rigima ce ta manya, ba ma shi ba, waɗanda ana kallon su manya ba su isa su shiga ba, balle wanda yake surkududu turusu. Amma me yayi afka wa Sayyidatina Fadima har da ce mata makwaɗaiciya, ya ce mata mai son kuɗi, mai fushi irin na munafikai. Duk wannan yana cikin minhajul bid'a nasa. To amsa nake bashi, a hanyar bashi amsar karatu ya biyo ta ce maganar da yayi cewa ta nemi a bata dukiyar da ba haƙƙinta ba, kai ce mai ba da dukiyar ya ce ba taki bace, ta waninki ce. Na ja layi a ƙarna ce duk da ita wannan mas'alar cikinta akwai karkiya, ina ja baya, ni ina daga cikin wanda ba sa kutsa kai, ina tsaya gefe. Amma bari ɗan jefa wata tambaya da za ta dugun zama min dukan salafiyawa, dan ba su da amsar ta, gashi kuma ba amsar, ban kaura suka kama. Na ce ko Ibnu Taymiyyah da ake ta kirarin ya san duk hadisi, ya kiwo da dukkan ilmai, a dukkan hadisan da ya karanta bai san Buhari ba, ya gani a Buhari cewa wannan kasan da ba a bata ba, bayan wannan mai hukuncin Allah ya karɓe shi, ya karɓe ta, da mijinta da baffan babanta sun kuma ta da magana, kuma magajinsa sai na Umaru ya ba da wannan kaso. Na ce to a nan muna fuskantar da tambaya biyu. Tambaya ta ɗaya ya ce tambayar da tema ba ta halatta ba idan haƙƙi ne da ba nata ba ta nema. Idan bai halatta ba, ya waɗannan ba su sani ba suka sake nema?
Sayyidina Abbas, Sayyidina Ali. Hadisi ga yadda ya ce, ai sun ji hadisin dan lokacin ya cika duniya, in sun yarda da hadisin ya suka zo suka nema. Ya ce kuma hukuncin da mai shugaban lokacin yayi bai halatta ba ga musulmi da ya imani da Allah ya hukunci ba da wannan hukuncin. Sai ce to ka ce Sayyidina Umar ba musulmi ba ne, dan gashi yayi hukunci ba da wancan hukuncin ya ba su. To ni tambayar da ne musu kenan. An da amsa aban ya ce tambayar da ta yi kwaɗayi ne, neman haƙƙin da ba nata ba ne, fushin da ta yi fushi ne irin na munafikai, ‘yar manzon Allah. To na biyo amsoshin da duk kalmar da ya faɗa na ba ta amsa, wannan jumlar ga amsarta. Tambayar nan ba ita kaɗai ta ba, bayan ba ita wasu sun kuma yi. Kuma ina son gaya muku, duk maganar da kuka ji ta a baki na ta yi daidai da ta ‘yan shi'a, sa'a suka yi. Sa'a suka yi, suna da gaskiya a maganar. Amma wallahi al'azim, wasu zantuttukan da nake faɗa ba bai san su ba ake magana. Abin duk da kuka ji na furta shi a ilmance na faɗe shi a littattafanmu yake. Da za ka tutse su yadda nake tarijin san da yadda nake ada'insa su shi ba za su yi ma shi haka ba. Don ni ba gunsu na cira ba, ni ba ɗalibinsu ba ne, ɗalibin malamanmu ne na sunna. Da haka duk kalmar da suka faɗa aka ji na faɗi irin ta dace aka samu suna da gaskiya a ita. Shi ne kawai abin da ya haɗa. Ita kuma gaskiya ko Fir'auna ne ya faɗe ta sunanta gaskiya. Dole ka faɗe ta yadda ya faɗe ta, in dai ya faɗe ta bisa gaskiya. Da haka kalmar da nake rufewa, ni bai dame ni ba waye mai gaskiya a rigimar gado. Ina maimaita ta. Sai da Ali ne, na faɗi mace da ta ce ana gadon annaba, ko sai na Abubakar ne da ya ce ba a gadon su, ba cikin lissafi na. Abin da yake cikin lissafi na shine lakaci hancin Ibnu Taymiyya kan fitsarar da yawa na Fadima, ya ce mata ta yi fushi irin na munafikai. Na ga cewa idan muka yi shiru ba mu ba shi amsa kan wannan katobarar ba, mu ma sai Allah ya yi fushi da mu. Shine na ba shi amsa cewa alal aƙalli mu ɗauki abin saɓanin malamai. A mazhabar na Fadima ana gadan annabawa, a mazhabar Sayyidina Abubakar ba a gadan annabawa. Kawai a tafi haka shi kenan. Kuma ruwan masu bi kowa a ji hujjarsa, wanda ya fiye maka ɗauka. Sayyidina Abubakar ya faɗi hujjarsa, na Fadima ta faɗi hujjojinta, kai kuma sai ka zaɓa. In dai Imam Maliku ya saba da almajirinsa Shafi'i, an ɗauke su duka biyan limamai ne, ba za a bar ɗaya dan ɗaya ba. Wasu sun yi Malikiya, wasu Shafi'iyya, ya ba za wasu ba za su yi Fadimiya ba sadda wasu suke Bakariya. Ni magana da nake kenan, ba ruwa na waye mai gaskiya a matsalar. Duk da ina maimaitawa cewa a guna ni ina rajjahar da riwayan nan ta Sha'abi cewa ya je gunta ya nemi afuwarta, kuma ta masa afuwa, rahamar Allah ta biyo bayan ko ma me a cikin na kuskure Allah ya yafi. Saboda wannan zuwa gida da ya ce mata ban yi kaza ba sai dan kaza da kaza da kaza da kaza, dan haka ba zan iya da fushinki ba. Ina kanta wannan.
Wahabiyancin ne ya kiɗar da hankalin
Eh, wahabiyanci ne duk na yi wannan bayanan.
a nan tambayar su ta wannan wahabiyancin ne karara, maimakon ga matsalar sai aka
Eh, haka ne. Haka ne. Sai ya koma wani gu. Eh, sai aka koma wai an ba waɗancan, ai abin da ake sa ba gado ba ne.
an ba waɗancan nasu.
To sai ka faɗi menene? Mun kuma wuyanka yayi kauri, fito mu zauna da kai. Sadaka ni kalmata ta ƙarshe ga jama'a, jama'a ku fahimta, ku gane, ku ƙudiri, ku yaƙini, ku tabbata, ku yi imani. Wahabiya ba su da wata hujja a aƙidunsu. Ku rabu da su, mazhaba ga Malikiya ga sauran mazhabobi muharrarai, ku ciri addininku daga nan. Aƙida ku riƙe aƙidan nan ta Asha'ira.
Duk abin da suka kawo muku nan shirme suke. Tunda ni gashi dai har muryata ta dace ina ina mai karo, ina mai karo, ina mai karo. Ƙarya fa bata taɓa yin yaya ba, iyakar tafure. Bin akhassi ni ɗin nan da nake maimaitawa ba na tsoron a ƙure ni. Me na tsoron ka zo mu zauna, tunda ni ba na tsoron ƙurewa, ba zan maka zilla-zilla ba Allah. A'a, a buga hujja da hujja, in ka fi ni in karɓa, ni ban da matsala. Zan zo kuma in ce jama'a na gano kuskure na na jiya, yau na gyara shi. Wanda ya ga zai kansa kiyamun laili kamar da na yau kaina, shi ma ya gyara. Wanda kuma ya ga shi ba zai karɓi gyaran ba, iyaka ga ƙofa buɗe, ba shi kenan ba. Ai iyar wafid da kai, babu wata riba ga mutum a duniya duk ɗaukakar da ya shiga kabari ya tadda bala'i, wallahi bai ci riba ba, kuma tunaninsa bai amfani shi ba. Yi tunanin me za ka gamu da Allah lafiya, ko za a taru ko za a fashi. Ballantana ita kuma gaskiya ta gaji wani abu, sanda duk wani ya ƙi ta yi bargu sai goma sun zo gunta, su kuma ita suke nema, suna can suna cigiyar ina take, su kuma su zo ita gaskiyar suke nema. Haka ne? A yanzu misali nan da za a ce a auna irin rariyar da aka yi tata, ainihin waɗannan ɗin da yawa wanda sun datse sun dare, illa masu neman gaskiyar kuma irin kusu suka zo suka mai ba amma san ba ɗan can ba. Amma inda lamba ake rubutawa waye tafi waye ya zo da an ga al'amari. To shi ne sha'anin gaskiya, ka tsaya kanta kawai, ko me zai faru akan gaskiya ka tsaya kanta, kuma in an je a lahira ita kadai ce za ta iya kwatar ka wallahi ɗazi. Yanzu dai, yanzu amin sallallahu alaihi wasallam, yanzu ku kalli wannan magana, mutum ya turo min sako ya ce shi yana ganin hadisan nan na ma'aiki kar a ce kaza a ce kaza, ni zan nuna annabi me zai ce, waye ni? Ga abin da annabi ya nuna, ya ce waɗannan ƴaƴansa da Qur'ani za a haɗa su guda, a kula da Allah a kansu, a kula da Allah, a ji tsoron Allah kai, a ji tsoron Allah, ba za su rabu sai an je gindin tafki, za a yi shari'a a gindin tafki, an ruwaito za a je gindin tafki, za a zo da mutane, na san su, sun sani, sun zauna da ni, sun suhuba da ni, shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Wani mutum zai fito a bashi dama ya tarwatsa su, in ce ina, ya ce wuta, me ya faru? Sun musanya, sun yi ridda bayanka, sun cauya, ƴaƴan ma'aiki za su yi wannan. Kuma ya faɗi su waye. In za ka rigima da shi'a, na'am jatin gasu suna cewa kowa ka ce ba kowa ce ba. Ya ce Abubakar ɗan aljanna ne, ku kuma kun ce a'a, ku za mu bi ko annabi? Ya ce Umaru ɗan aljanna ne, ja musu hadisan, ku za mu bi ko annabi? Ya ce Usmanu ɗan aljanna ne, bai ce ba za su yi kuskure ba, da haka ba ma rigima da ni, ba a rigima da ni kan za su yi kuskure, za su iya yi, dan bai ce ba za su yi ba. Ni inda za a rigima da ni a ce ‘yan wuta ne, dan ya ce ‘yan aljanna ne. Duk kuskuren da suka yi ‘yan aljanna ne. Shi ke nan karatun. Ne rigimar? Daga nan ne kuka na gaya muku intima'i ya daina burge ni, dalili kawai shine abin da za a je a lahira ya amfani. Wane da wane da wane ba wanda zai bi ka kabari, kowa yana nasa, ba mai labarin wani. Kai ma haka za a kai ka naka. Wannan hujjar ita ce kadai. Ka kama abin da Allah ya ce da Annabi suka ce daidai yadda suka ce, to shine mafitarka. Wallahi ku riƙe wannan. Kun ga maganar nan, kan ku kalle ni, ku kalli maganar. In kuka sa ido ni kuke kalla ba ita ba, za ku yi nadamar rashin ɗaukar ta. Allah ya sa mu dace. Allah kai ka san ina shari'a take ka nuna mana ita, kuma batan kai ka san inda yake ka nuna mana shi. Isbatul haddi ko na Abul Qasim Dashti. Ai wannan littafi, wato in kana neman kamus na maguzawa to gashi nan, maguzanci ne daga farkonsa har ƙarshe a ciki. Isbatul haddi lillahi mujassimanci ne a cikinsa tsagwaro. Kai ka kawo mishi? To daga ina ne? To masha Allah, a waya ko? To jazakallahu khairan, nagode, Allah ya saka da alheri. Ta waya yake gayan ya ga littafin ya ta mai da hankali zai kawon shi, ya ci ina jira. Za mu wannan littafi za mu haɗu da shi a juzu'i na 3 in Allah da.
Muqaddima juz'i na 3, inda nake son in jirga ta shine maganar tatacciyar aqidar tauhidi. Duk wannan wasannin da suke yi da sunan aqida, uluhiyya, rububiyya, asma'u da sifatu, wannan gaba ɗayan Allah so yadda suka tafi da Allah za ta nika su duka. Ku bi Allah bisa yadda Allah ya ce, manzon Allah ya koyar da mu sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshen addu'an mu gashi makaranta alhamdulillah kuna gani muna karatu, mun yi baki daga Sokoto, yanzu ma gashi muna shirin rufewa da addu'a ga malam Baba sai walwala muke na ma'aiki da shi da babban aminin sa mana zawiyar Muhammadawa ta Magashi, ga sunan su ma Allah ya kawo mana su. Kuma fara karatun nan ma mun zauna yau da baki na garuruwa daban-daban. Akwai Katsina, akwai baki daga Katsina da suka zo gidan sa'in Katsina, akwai baki daga Kagara wajen su Alhaji Haya da suka zo mota guda suka zo suka halarci karatu. Muna cikin yi kuma ga mutan birnin Shehu Mujaddadi Dan Fodiyo, mutan Sakkwato su ma ga su Allah ya kawo su. Muna shirin yin hatama kuma ga su malam Baba su ma Allah ya kawo mana su. Na'am? Eh, Kagaran ai birnin Gwarin daga Kagara suke. Shi wanda ya jawo su shine mutumin birnin Gwari, amma ai shi Alhaji Yaya, amma su ayarin da ya to da su mutanen Kagara ne. Kuma duk dai ba wani abu ba ne, suna son a shirya majalisi ne a garuruwan, ita birnin Gwarin aje a Kagara din. Amma in Allah ya so ya yarda, waɗannan abubuwa muke son su ɗallafa da me za a ci. Ana wannan dagar wannan ta taso, ana dagar wannan wannan ta kuna gani da yanzu shi wannan jami'in namu har yanzu kitimin liba bai kare ba. Kitimin mara dalili, mara hujja, mara tushe, da me za a ji? Yanzu dan kitimilin da aka tayar na satin jiya zuwa satin yau ya sa lasifika masallacin ta ƙone, ba mu samu lokacin gyaran ta ba yanzu. To da me za ka ji? Gurin yan sanda ko gurin dabdalar jami'ai, ana wancan ofis gobe an je wancan gu an maka kulli, can an je an kurya maka karya. Da me za ka ji? Kai kuma fi nafsul waqti almajiri ne kai, baka da shago, baka da kamfani, baka da shinkafa, baka da kamfanin siminti. Kuma waɗanda suke da wannan ɗin da kuke layi ɗaya da za a ce su ya kamata a ce sun zo sun tattagi wannan nauyin, kai su baka kaji da wannan bahasin da kwakulo wannan mas'alolin da fidda jakin aƙidar tasu taka tamu ta kowa daga dimar da take yaɗo ta mamaye shi, ba su dafa ma ɗin ba, kuma suna dafa gun a murƙushe ka, a niƙe ka, a karairaya ka. Kana ofishin kwamishinan 'yan sanda, kana ofishin mataimakin kwamishinan 'yan sanda, kana ofishin SS, kana a haka fa yanzu ana wannan dabdala, ina wannan rubutun, kana ofishin DPO, kana can, kana nan, kana kuma bahasi, kana zaman karatu. To da yaya zan tafi gayyace gayyace? Sai sa da suka zo ba za su gane ba, muna zikiri suka shigo. Tunda jiyan nan ma daga Lakwaja wasu sun zo, bayan na Lakwaja sun tafi wasu suka zo daga Ɗandini. Haka ba zan iya kiyayewa ba. Dukkan su fatan su ake aje a kwaci aqida. Kai kuma nan waɗanda za su tura maka sun sa karkiya, sun sa mari, sun sa kukumi, sun ɗaure a jifa. Ai na zahiri, ai na baɗini, ai na nera, ai na lera. Kun san na lera? Akwai wani abu shafin mu lera. To da me za a ji? Saka nake gaya musu na ce dan Allah ku yi haƙuri. Garuruwan nan naku Allah shine shaida. A da in mun fita kwana nawa muke? Sai mu kwan 10, mu kwan 14. Ina kan fita na kwan 7 biyu a tafi. Daga wancan gari in wuce wancan gari, daga wannan gari, wani majalisin yamma kawai zan, wani na dare kawai zan yi, wani na safa zan yi, wasu da azahar ma nake yi zuwa la'asar in wuce wani garin. Duk tarin motocin da na kuga na tara ragga matattun motoci a yawon wa'azi na tara su, a nan na kakkashe su duk, waccan ta mutun sai waccan, waccan ta mutun sai waccan, waccan ta mutun. Ina da kangarwa ta kai 10 dan a yawon wa'azi. To amma yanzu dagar ta yi faɗi. Dan ni yanzu a gaskiyar magana ba zan iya shagala da tafiya wa'azi garuruwa ga yaƙi a cikin gida, ba zai yiwu ba.
Kamar da na faɗa wancan satin, masallacin nan za mu iya sakin sa ga waɗanda suka matsu sai sun ga mun bashi. Ni abin da nake cewa, ku zo mu ga fasalin riƙon da za ku yi mai, sai mu saki mu bar muku. Ku zo ku riƙa mu ga fasalin riƙon, sai mu saki mu bar muku mu gaba. Ni ina da masallatai barkatai, kuma faɗar ya suke ƙaruwa suke. Yanzu nan fulotai fulotai har na daina lissafi wanda aka kawo nan aka ba mu takardu suna nan. Yanzu yaƙin da muke, masu imani za su taya mu a gina fulotai kawai. Yanzu muna da sun kai takwas da aka kawo gunnan. Wannan ka ce gashi mun ga da gaske kuke, gashi ai masallaci. Wannan ka ce gashi ai a unguwan nan an kawo mana fuloti yana sama, a zo ai makaranta, ko kewaye shi ba mu je mun yi ba. Haka wannan rigimar da muke ba mu ne ba ne dan ba mu da matsuguni, ko dan mun ga waje yana ba mu shayar da wasu suke ɗauka, ko dan ba mu da masallaci. Abinda muke faɗa, gu ya mutu, kuma gun nan daga aka yi a bakin ranmu muka yi ta. Kuka sa san ranku ku kuma sai kun kori rai ɗaya. Rai ɗayan nan ya fita ya ban muku shekara 6 gu ya mutu, kun rasa yadda za ku yi da shi. Jama'a gun nan kuma zuwa suka ce da rai ɗayan nan dawo. Dan Allah gun nan an kusa ƙwace mana, an gina can ana a'auna can, kuma nan ɗin ya mutu ba a ƙarasa ba, sallan ma yanzu ta gagara ba. Banda habaici sai bakan magana kullum ake gaya mana. Da na zo na gani gashi na tara jama'a, ku muka tara, wanda bai da kuɗi ma ka lafiyar sa gun. Kai ana ruwan sama mun yi aiki gun yana dukan mu muna aiki. An goyo buhun siminti a babur an kai har mangalar jaki ta yashi an kawo sadaka. Da haka muka hada, ba miloniya ballantana buloniya cikin almajirai ne du. Amma ko a ƙarshe mun yi dima ta kai sama da miliyan 7 a gunnan. Banda raya shi. To yanzu na tafi na wa'azi, na tafi can gari, na tafi can gari, nan ya mutu. Munafukan da suka ƙwace mana masallacin mu ginanne gashi an bar musu halal. Ba a bakin ciki su waɗancan ƙwace wancan da suka musibar rana ɗayan nan da nake zama in yi bayanin aƙida ita ce musiba. Duk bayanan da ne da kiran da na yi ranar Lahadi da ta wuce, duk jawabin da na yi ɗin nan ran Lahadi ta wuce, wallahi tallahi ran Lahadi ko ina jin ran Lahadi ne jawabai a nan gun karatu. Ran Litinin sai gashi an kuma kawo ta takarda, ya zama kaimi na ƙara musu duk nasihohin nan da ne. To shine yanzu abin da nake son in ce, ba za mu ta tafiya haka saka kamar tumaki ba. Abin da nake son ce, duk wani mai hukunci ko mai ɗamara ko mai kotu ko ma waye a game da matsalar wannan masallacin, babu wani ɗa da wata ɗa ta haifa da zan kuma zuwa gabansa ko waye. In kama ni ne zo kama ni, in rushewa ne zuwa rushe. Domin me? Dan menene su tun duk abin nan da ake fa ba a taba kira, ba su taba zuwa ba, sai dai su ɗebi sojojin haya su biya ni, ni kuma a ta wahalar da ni, so suke in ƙare a haka. Ina can ina nan, su suna can suna harkar su. In doka ce ta sa ake min kiraye kirayen nan, a kira ni can yau, a kira ni can gobe, babu ɗan da ya fi ƙarfin doka a kira su. Idan aka kira su babu maganar wani tsufa, in tsufan da bai zama ya ba mutum tunani ba, ya buɗe hankalinsa, ya buɗe basirarsa, tsufan da bai hana a ita wannan kulle-kullen ba, bai kamata a ce kuma mutum ya fi ƙarfin doka ba. In za a kuma kira na, in dai ana son in je, duk tsufan mutum sai an kira shi shi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi akan wannan duk abin da za a ce ba wani wanda zai kuma harɗewa a gidansa ya sa wasu jami'ai su hayyace ni in dinga zuwa ina yini daga wannan zuwa wancan guraren da bai dace da mutunci na ba. Ba zan kuma zuwa ba. In dai doka ce ta aiki kan kowa, yadda mutum ya hana ni sakar shi ma kai ya sakar ɗin. A kira shi, a kira ni, mu haɗu ni da shi gaba ɗaya. In dai shi ba zai zo ba, ni ma na fi ƙarfin na je, ba zan koma zuwa.
Bayani, duk bayanin da ake nema na yi na yi a rubuce na bayar, a kira an kira ni da muka dinga ɗauko takardu. Malam Ali Hawa sai ce in bashi ya rubutu kan al'amarin nan, sai da muka ɗauko takarda 19 tun daga ofishin hakimi, ofishin sarki, ofishin land, ofishin KNUPDA, ofishin special advisors, religious advisors, special services, SS, 'yan sanda, ofishin gwamna, ofishin deputy gwamna, 19. Din ni kaɗai. Kuma 19n nan da muka lissafi gushi da ni kawai ne wakili, din ni na taka na je da kafata. Amma duk taka nan da nake wanda muka yi wannan dagar da su ba mutum ɗaya. Sun zubo mana wasu mutane waɗanda ko a hanya ba su isa su kalle mu sau biyu ba. Wanda su ma waɗannan mutanen muna faɗa ya kamata su ga taitayinsu. Amma za mu zama arha kawai su dinga zama suna fara sun sakan mana wasu mutane suna biyan su, sun mai da su karnukan farauta suna mana haushi. Saboda haka wannan ku rubuta ta ku ajiye, daga yau an gama wannan tatsuniyar, wannan ya kira ni can, wannan ba zan kuma zuwa gun wani maluki ba akan wannan maganar, sai dai wata. In kuma ana son na zo, to me kai maganar ya zo shi ma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.